له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم لاربا 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a, jami'ar jihar Gombe, Gombe State University, inda muke haɗuwa a wannan kwanaki na wannan wata mai albarka domin karatun Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul Anbiya. A karatun da ya gabata mun tsaya aya ta 68. Insha Allah za mu tashi aya ta 69, aya ta 68 inda za mu tashi kai tsaye insha Allah. Muna fata Allah ya sa mu dace. An turo tambayoyi kamar haka. Yace tambayarsa ita ce, wannan tambayar ta kwan biyu da turowa. Mun bata a makale a cikin takardu tana gefe. Na biyu kuma da duba ta jiya sai zama ban ƙara tabbatar da abu nan ba. Yau ma ban tabbatar ba, amma dai na iya abun da ya saukan kawai shi za mu faɗa insha Allah. Yace tambaya ta ita ce, bayan an bizne mamaci a kabarinsa a makabarta, wani irin addu'a ake yi masa kuma ya ake yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je janaza da aka binne mamacin, ana gama binnewa kowa yana gurin, sai ce saluli akhikum thabat fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku sabati, yanzu haka ana tambayansa. To daga cikin addu'o'i abu ne mutum zai rinka cewa Allahumma thabbithu inda su'al, ko kuma Allahumma thabbit mantiqahu inda su'al, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Al qawli thabit, wasu malaman tafsiri suna cewa kalimatu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ko kuma sabati lokacin da ake wa mutum tambayoyi a cikin kabari. Haka mutum zai rinka wannan addu'a, Allahumma thabbithu inda su'al, ko kuma Allahumma thabbit mantiqahu. Ana tsawaita wannan addu'a din saboda yafi komai bukatuwa zuwa ga wannan. Yau zai mutum iya gurgurun yanda mutum ga zai iya, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaitawa, yana roƙawa mamaci sabati. Yayi tambaya ta biyu ya ce, malam, me hukuncin kafa shaida da ake yi akan kabari? Yau ƙarshen tambayan da ta gabata ya ce kuma yaya ake yi? Ba wani ne zai rinka yi wasu suna amsawa ba. A yadda ya tabbata sunna bisa koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata, ya ce saluli akhikum athabata fa innahu al'ana yus'al. Kowa zai rinka addu'an ne a shi kaɗansa. A tsariƙa na jam'i a yi shi a tare da sauransu, wannan yawanci a baya-baya ne aka kirkiro shi, babu shi a zamanin sahabbai, ba su yi haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai yi haka da su ba.
An fi so yadda sunna ta tabbatar shine kowa ya rinka yin addu'an a karan kansa. Sai dai an riga an saba da yi jama'i. To duk abin da aka saba da shi, mutane sai ka ga in ka bayyana musu koda wanda suka saba da shi din kuskure ne, to sauka akai yakan yi mutane wahala. Amma duk abin da aka ce maka wannan abun ba shine yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba, ga yanda yayi, to alkhairi ya taru cikin yanda yayi. Don ba wanda ya iya koyar da addini sai shi, ko babu wanda za a tambaye mutum game da aikin da ya koyar ranar tashin alkiyama sai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mutane a bisa ɗabi'a inda an saba da abu, to in mutum ya zo ya ce ma ba haka ba ne, to sai kaga hankalin mutane yana kyamatansa. Yau to wannan sai an dage mutane a dawo zuwa ga abun da shine sunna, shine abun da zai fidda mutane. Don haka abunan yi jama'i gaskiya ba shine sunna ba. Tambayarsa ta biyu ce, me hukuncin kafa shaida da ake yi akan kabari kamar allo ko signboard da ake sa sunan mamaci da nambar waya? Wannan a Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa suna aje duwatsu akan kabarin mutum, dutse wanda yake nuna shaidan wane ne ana. Gini akan kabari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko gina kabari a daga shi duka ya hana. Amma kafa shaida wannan babu laifi. Kafa shaida da yake tabbatar da cewa wane ne a nan. Aka duba Ahkamul Janaiz, Sheikh Muhammad Nasiruddin yayi bayani akan wannan rahimahullah. Don haka idan kafa shaida ne wanda zai zama don a gane wane ne a nan, ba laifi ba ne. Wallahu a'lam. Wannan mai tambayar shi kuma bayan yayi sallama ya addu'an alkhairi, ya ce tambayarsa cewa wai saurayi ne matashi, idan aka tashe shi yayi sahur, in ya ɗauka da safe sai ya karya, to za a ci gaba da tashinsa ana ba shi abinci ne ko a daina tashinsa, kuma yana shaye-shaye? Don Allah a samu a addu'a. A wannan kawai maganan shine yana shaye-shaye, in yana shaye-shaye kuma to maganan karya azumi yayi mai sauƙi da abinsa. Don haka yana shaye-shaye, babban abun muhimmi shine yawaita addu'a da kuma ɗaukan dukkan matakai da suka dace na hana shi shaye-shaye. Yawa, in akwai hukumomi waɗanda za su taimaka, sannan ana yawaita addu'a Allah subhanahu wataala ya sa ya daina. Aka ɗau matakai, wasu akan ɗauke su daga inda suka saba yin shaye-shaye ko kuma raba su da dai hanyoyi wanda masana ƙwararru a ɓangaren wannan ɗaukan matakai ɗin suke. Duk wannan ya halatta. Sannan a dage da addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare mana zuriya. Allah ya sa ya daina shaye-shaye. Wannan bayan ya yi sallama ya yi addu'an alkhairi, ya ce kamar yadda ka yi bayani jiya akan sallan nafila, za a iya yin raka'a huɗu, za a iya yin raka'a huɗu sai a yi sallama. Za a iya hakan a sallan walaha? Ai dama aka ce sallan nafila, walaha ma kuma ta shiga ciki. Wallahu ta'ala alam. Za a iya yi a sallan walaha, mutum yayi huɗu yayi sallama. Amma duk da dai akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana sai ya ce warakatai duha, da raka'o'in duha sai yayi su da sigar guda biyu. Amma malamai suka ce wannan yana nufin mafi ƙarancin yin nafila a lokacin walaha shine raka'a biyu. To idan mutum yayi huɗu ya hada su a jere, wannan babu laifi, zai iya yi a sallan walaha. Dukkan nafila mutum zai iya yi, wallahu a'lam. Kamar da dukkan nafila in mutum ya gaji, ya cewa ba zai iya tashi tsaye ba, amma gashi da ƙarfinsa da komai, sai ya ji kawai kai a zaune yake so yi, kuma nafila ce. To in yayi haka ya halatta gare shi, in dai nafila ce. Wallahu a'lam. Na'am, ladansa yana gurin Allah.
Idan Allah ya ga dama ya bashi full, ya danganta da kyakkyawan niyya. In dai nafila ne ya ji ya gaji, amma ya ga maimakon ya ci gaba da kwanciya, wanda dai yayi nafila, amma ba zai iya tsayawa, ya gaji. To sai zauna a zaune kawai ya takbiratul ihram ya ci gaba da yi. In dai nafila ce, ladansa kuma sai Allah ya sani. Insha Allah ta'ala. Eh? A karasa yadda Dr. Yusuf ya faru? Eh. A ai ya riga ya gaji, ai nace in ya gaji, ko ba haka ba? Ya gaji ba zai iya yin nafila a tsaye, ya akwai gajiya tattare da shi, amma kuma nafila yake so yi. Akan ya kwanta su mu ya ga gwanda ya nafila na a zaune. Ina da cikakken lada da izinin Allah, yadda Allah ya ga dama zai bashi lada. Amma in na kawo ƙarin bayanin da kai, to na warware tun farkon maganar da na yi. Ya gaji, maimakon ya yi nafila, maimakon ya zauna bai yi nafila ba, akwai gajiya tattare da shi. Nafila ce zai iya yin ta tun daga farkon ta har ƙarshe a zaune. Ƙwarai kuwa. Yi. Ko muka biyo ta gurin Dr. Yusuf ma yana so ya ɓallo wani abu ne. Yau to saboda haka kawai ladan sa yana gurin Allah. Ya fa gaji ne. Maimakon ya zauna kawai, a yanzu wani in ya gaji, in ba wayarsa waƙa ya kunna ba baya jin daɗi. Har bacci ya ɗauke shi. To sai shi ya ga kawai bari ya yi nafila a zaune. An ba shi dama mana ya je ya nafila zaune. Wallahi wa'ala. Wannan na biyu kuma ya ce, sannan malam yana son amin bayani, malam ina son amin bayani akan du'aul istikara. Du'aul istikara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, wanda koyarwa ce ga al'umma gaba ɗaya. In mutum ya tashi bukatan wani abu muhimmi ko yayi nufin wani abu muhimmi a rayuwarsa, ko kuma wasu abubuwa da yake ganin yanzu wannan zai yi ko wancan zai yi, irin wannan kasuwancin zai yi ko irin wancan, ko wasu ayyuka suka zo masa guda biyu, wannan zai ɗauka ko wannan zai bari, to shine sai du'a wal istikhara. Mutum zai zamanto yayi sallah raka'a aƙalla biyu. Idan ya raka'a biyu, in yayi tahiya kafin yayi sallama, sai ya karanta addu'ar du'a wal istikhara. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra, sai ya ambaci abu, anna kaza inna khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. Ko abu biyu ne zai ji ɗaya yafi soyuwa a ransa, to in yayi sai faɗi wanda yafi soyuwa a ransa din. In shine khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, faqaddirhu li wa yassirhu li. Wa in kunta ta'lamu annahu sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu, thumma abdili alkhayra min haythu kan, thumma ardini. Shikenan, sannan sai yi sallama. Wasu sukan yi sallama tukunna suke yin du'a wal istikara, amma malamai suka ce mutum yayi ta ithras salawat, wato a ƙarshen sallah din shine in mutum yayi tahiyya tun yana haɗe da sallan, kafin yayi sallama sai yayi wannan du'a wal istikara, wallahu a'lam. Wannan kuma ya ce malam bayan yayi sallama da addu'an alkhairi ya ce an yi bayani kan cewa sallan tarawihi ana iya yin ta biyu-biyu, sannan ya halasta a yi ta raka'a huɗu kafin sallama. Malam, kasancewar muna yin ta biyu sai a sallame, sai liman ya manta ya yi raka'a huɗu, shin akwai wani hukunci na ƙabli ko ba'adi? A inda mutum ya manta, in ya ga dama zai yi ƙabli ko ba'adi. Ko da misali mutum yana nafila shi kaɗansa, sai rafkanuwa, misali zai tashi raka ya yi raka ta uku, a yayi raka ta uku sai ya zauna ya sallama, ko kuma raka'a biyu bai yi sallama ba, ya tashi zai yana nufin zai yi huɗu, da ya zo ta uku sai ya zauna kuma sai ya tino, sai ya tashi abu nan, ko kuma ya sallame a ta uku. Idan ya sallame a ta uku bai tina ba har ya yi sallama, Shikenan, ba sai yayi ba'adi ba. In ya ga dama kuma yayi ba'adi, malamai suka ce yayi. Duk inda mutum yayi rafkanuwa a nafila, yana iya in ƙari ne ya ƙara ta ya daidaita ta. Misali, ya kamata a ce ya zauna ne a raka'a ta biyu. Ya zo ya yi raka'an farko, da ya zo raka'a ta biyu zai zauna ya yi tahiyya ya yi sallama. Sai bai zauna ba, sai ya miƙe raka'a ta uku. Ya miƙe yana tsaye sai ya tino raka'a ta uku fa ya hau yanzu. To ba dole sai ya dawo ya zauna ba. Kawai sai ya ci gaba da ƙaro wata. In ya ƙaro wata sun zama huɗu kenan. Kawai shi kenan sai ya zauna ya sallama. Yawanci nafila akwai sauƙi a cikin abubuwa. Yawa, kuma ba'adi in mutum ya ga bai yi ba, ba matsala, amma in yayi ba'adi kuma yayi. Yawa, wallahu alam. In yayi bata ɓaci ba, in bai yi ba bata ɓaci ba. Wallahu ta'ala alam. Yace shin ya halasta namiji yayi wa mata sallama idan ya same su a tafi ko a zaune? Ya halasta. Mutum abu ne ko ƴan abu ne ko ƴan angonsu ko makwabtansu mata, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kwanan ku, lafiya, ba matsala. Abu ne ko ƴan ajinsu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kwanan ku, lafiya, sai wuce. Kwan na kwanan ku, jiya kin zo kuwa? Ha, ya ake yi? A wannan ko ya zama wani abu. Yawa. Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kwanan ku, lafiya, kaza, shikenan. Wannan duk ya halatta. Ana iya yi wa mata, ko suna da aure ko ba su da aure, aka zo wucewa ko mutum bai san su ba, mata sun zo wucewa, in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, za su ji sauƙi. Amma sun yanzu yana tafiya tip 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 kawai da ya zo ya sake ya wuce kawai hakan nan, bai koyi sallama ba. To za ka ga in aka ce wani abu ya faru, wani mutum da ya wuce ta nan, ko kuma wani abu ya faru a can, farko abin da za su faru faɗa, lallai mun ga wani mutum kan wani iri ya wuce. Amma in dai lokacin da ka wuce ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan ka wuce. To in an ce wani abu ya faru a can, ba za su tuno wannan wanda ya musu sallama ba. Wannan sallaman ta rage zafin abu. Amma da ya wuce kawai haka ya wuce, ba wani abun nan, kuma gashi ya kamata a ce ya musu sallama ya wuce. To in aka ce wani abu ya faru, zaka suna cewa mun ga wani irin mutum fiskarsa amurtike ya wuce, har sai sun yi ƙari. Alhali wata gida ma bai ankara suna nan ba. To in dai ya ankara suna nan, in yayi musu sallama ba laifi ba ne. Wallahu a'lam. Za mu ci gaba da karatu insha Allah aya ta 68 insha Allah cikin suratul anbiya. Muna fata Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da waɗannan mutane suka ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama da su wajen hujja, kuma ba su da wata hujja, suna bautar abun da baya nutsuki baya furici, suna bautar itatuwan da suka sassaka, sun tabbata akwai damuwa. Sai suka ga yanzu kawai bari a gama da shi. Qalu suka ce harriquhu, abin da za a yi kawai ku je ku kona shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki ababen bautanku ta hanyar kar ma kowa ya sani, ku je ku kona shi, shikenan ku zo kawai ku ci gaba da bautan ababen da kuke bautawa kuma bayan Allah gumakanku. Ku yi hakan in kuntum fa'ilina, in dai kuna ga hakan yayi, an yi ittifaki to ku je. Aka tattauna, aka yi ittifaki, aka ce ƙwarai kuwa a kona shi kawai, eh a kona shi, duk an yi ittifaki kona shi za a yi, har babansa ya yadda a kona shi. Shikenan aka ce to a hada itace, aka rinka tara ice. Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa an tuzgo daga Abul Aliya na cewa a har an kai matsayin da in mace ba ta da lafiya sai ta yi bakanni, ya in na samu sauƙi to farkon abin da zan fara yi, zan je in yi damin ice, in je in sa a icen da za a kona Ibrahim. Tana roƙon iyayen gijinta kenan saboda za a kona Ibrahim. Har in ba ta da lafiya, alƙawarin da take in har aka ba ta lafiya to farkon abin da za ta fara yi da wannan lafiyan shine zuwa jeji ta yi damin ice ta ɗora a cikin icen da za a kona Ibrahim. Kaga wannan bata kan bata kenan. So har yanzu gani ake in an kona Ibrahim shikenan an gama da wato matsala. Haka suka rinka yi, suka tara ice iyakar tarawa. Aka tara aka ce a cinna musu wuta. Aka cinna musu wuta. Wuta ta ci sosai, ice yayi gaushi ta ko ta ina wuta ne. Ba mai iya isowa inda wutan take. Tun ana matsaye, ana kusa da ita, ana gyara ta, ana tura ice, har ya zamanto ba za a iya isowa ba. Sarkin gari ya ce bari ya zo ya gani. Kafin a ce komai aka ɗaure Annabi Ibrahim. Aka ɗaure shi, sai wani mutum ya ba da shawari ya ce ba inda za a yi ku iya isa, su waye za su kai shi su jefa shi. Sai ba da shawari ya ce a sa shi a majajjawa. Aka yi majajjawa mai faɗi. Bayan an ɗaure shi, an ɗora shi akan majajjawa, sai mala'ika Jibrilu ya fito masa, yana ganinsa, ya ce akwai buƙata ya Ibrahim? Ya ce in dai zuwa gare ka ne ba buƙata, Allah ya san halin da nake ciki. Mala'ika Jibrilu nake nuna ma haƙiƙanin tawakkali ga Allah irin na annabawa. Yanzu a ce kana cikin wani hali, wani ko wanka yayi sosai hakan nan na burga, ya ce akwai buƙata, ai ka san nan da nan zaka ruɗe. Ka ce sai zuciyarka ta raya ma cewa wannan ina ga zai iya nemo 100,000, akwai buƙata. Ka san mu da gangan kawai zuciyar mu take yanka mana cewa wancan da kake gani zai iya ba da dubu, zai iya baka kaza. Sai ka je ka shimfiɗu a gabansa, ka faɗa, ka tashi zero. Shi ma ta kansa yake. To mala'ika Jibrilu ya bayyana gare shi, ce akwai buƙata ya Ibrahim? Ya ce a ilaika fala, in dai kai ne ba buƙata. Wannan shine abin da ya faru da Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub lokacin da yake cikin halin da yake cikin na damuwa har ganinsa ya tafi saboda rashin ganin Annabi Yusuf da Binyamin dan uwansa, da yanda yake cikin jarrabawa, ya san kawai Annabi Yusuf bai mutu ba. Amma wata rana sai gaya wani amininsa wannan damuwar, gaya wa aminin nasa kawai, sai da Allah ya ja abun ya ƙara shiga cikin wahala. Saboda haka kullum tawakkali ana so kawai in kai tawakkali ga Allah, gwargwadon ƙarfin tawakkali, gwargwadon ƙarfin jarrabawa, kuma gwargwadon ƙarfin nasara in ta tawo. Kana abuna ashaddun nasi bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Haka kullun jarrabawa tana tafiya gwargwadon imanin mutum. Yawa, saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce a'a baya buƙata. Ya ce ai Ubangiji yana gani. Da ce masa yayi Ubangiji ya aiko ni kaza, to zai saurare shi. Amma ya ce akwai buƙata gare, ya ce a in dai gare ka ne babu buƙata. Saboda haka a lokacin suka sashi a majajjawa, suka jefa shi. Suka jefa shi, abun da ya ce shine hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Wannan shine abun da ya faɗa. Wannan shine Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito, sannan malaman tafsiri da yawa sun tabbata akan wannan, cewa Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wannan shine abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke Humarawul Asad, da aka zo aka bashi barazana, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da aka munafukai suna ganin sun san cewa ta fita daga hauzacinta tana zaune, amma tawaga ta tashi ba a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su ko masu kula da ɗauka su ɗora, su ko ba su sani ba. Tawaga ta tashi aka tafi, da ta zo gurin ba ta ga kowa ba an tafi, da ta gurfane da ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ta ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan hasbi Allahu wa ni'mal wakil, duk wanda ya shiga wani halin da baya tsammani sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, insha Allah Allah zai bashi mafita. Don haka Allah ya bata mafita. To shi ma Annabi Ibrahim sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. To faɗin cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, aka jefa shi cikin wannan wuta. Da aka jefa shi, Allah ce kulna, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, kuma da aminci. Sashi malamai suka ce da an ce kuni bardan kadai, to da sanyin kila ya masa yawa. Amma Allah ce kuni bardan wa salaman, ki kasance sanyi kuma da aminci, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Malamai suka ce a ranan duk wata wuta a duniya sai da ta mutu a lokacin. Ya ce ya naru, ya ke wuta, duk wata wuta a duniya, aka ce da wanda ake girki da ita, da wanda ya kunna don ya yi ƙira, da wanda ya yi kaza, kowace wuta sai da ta mutu. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam sai ji shi kawai cikin, ana ganin cikin wuta ne. To a lokacin ne wannan sarkin yake dubawa ya ga wani irin ƙonewa yi. Sai wuta ta tartsatsin wuta ne kawai ya zo ya dira akan kafan sarkin. Take wuta ta lashe shi, shi kawai aka gama da shi. Amma babansa ya zo gurin. Baban Annabi Ibrahim ya zo bayan sun cire tsammani, sun tabbata Annabi Ibrahim ya ƙone, sai suke ganinsa yana zagayawa a cikin wuta. Sai babansa ya ce, ya Ibrahim, lallai Ubangijinka lallai ya isa Ubangiji. In ji baban, amma bai imani ba. Ya kira shi, ya kira sunan ɗansa. Don abin da suka gani yakan yi haka, yana share kamar zufan zufa zufa da ta ɗan fito masa, sai yana sharewa a tsakiyar mutum yana. Ba za su iya isowa kusa da gurin. Ya kwalla kira ya ce, ya Ibrahim, lallai Ubangijinka ya isa Ubangiji. Ya kamata ya imani. Ina Allah subhanahu wata'ala ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan. Bayan ya tsira daga wannan wutan, Allah ya tsirar da shi, ya fito daga wutan, ya dawo gida. Kowa yana mamaki. Wa aradu bihi kaidan, sai suka yi nufin kuma shirya wasu makirce makirce, ya za a yi a gama da shi. Allah ta faj'alnahumul akhsari, sai muka sanya su su ne masu asara, su ne kaskantattu. Muka kaskantar da su, duk makircin da suke shiryawa ina sai Allah yana rusa shi. Idan Allah ya ba wa mutum kariya, to mutum ya tsira insha Allah, duniya da lahira. Shi yasa duk abin da ake yi, mutum ya rinka neman kariya a gurin Allah. Masharranta suna da yawa, mutane da aljanu, musamman duk wanda yake riƙe da alkhairi bai rabuwa da hasada da hasada masu hasada. Amma in kullum mutum zai rinka azkar safiya da maraice da yawaita addu'o'i, da izinin Allah, Allah zai bashi kariya. Saboda haka kullum ana son mutum ya rinka yawaita ambaton Allah safiya da maraice. Wannan shine abin da magabata suka zurfi a kansa. Ba za ka riƙe abubuwa waɗanda suke muhimmai, mutane suna gani wane ne fa, ba wane ba, ba komai ba, amma ya zama wane, wane ya zama kaza, to dan adam yana da wuyan sha'ani. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da kansa wasu da suka rasa yadda za su yi sihiri suka masa. Amma daga cikin mu'awwidhatayn da Allah ya saukar masa, ai akwai faɗin cewa wa min sharri hasidin idha hasad. Daga sharrin mai hasada idan yayi hasada. To mutane da yawa kowa da irin yanda yake. Akwai kuma masu ayi sharrin kambun baka sauransu.
Duk wannan yana iya tinkarar mutum, amma Allah subhanahu wataala shi ke ba mutum kariya ko a ina mutum yake, da yara da ƙanana da manya da wanda suke da kaza da wanda suke kaza, duka haka ne. Da haka Allah subhanahu wataala ce sun yi nufin makirce makirce a kansa, amma ina muka sanya suka zamanto su ne kaskantattu. Wa najjaynahu, muka tserar da shi, wa Lutan, shi da Annabi Lut alaihi salam. Lokacin Annabi Lut ba bai zama annabi. Lut ibn Haran ibn Azar. Annabi Lut dan kanin baban Annabi Ibrahim. Abin Annabi Lut dan kanin baban dan wan Annabi Ibrahim, dan wan Annabi Ibrahim shi Annabi Lut alaihi salam. Domin babansa shine Haran, dan uwan Annabi Ibrahim. Baban Annabi Ibrahim da baban Annabi Ibrahim da baban Annabi Lut wa da kani, dukansu su biyu ƴaƴan Azara ne. Don haka Haran ibnu Azara, kamar yadda Annabi Ibrahim ibnu Azara, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara, yau shine ɗansa, shine babansa. Don haka Haran ma ɗan Azara ne. To Annabi Lut yana gidan Annabi Ibrahim ne, suna tare, kuma yayi imani da abun da Allah ya aiko Annabi Ibrahim. Matarsa Saratu ita ma ta yi imani da abun da Allah ya aiko Annabi Ibrahim. Akwai wasu ƙauli da suke cewa sai da Annabi Ibrahim da aka yi wa najjaynahu wa Lutan, bayan sun tsira sun koma Sham, a nan ne hanyar Baitul Maqdis, a nan ne ya auri Saratu, ‘yar sarkin Haran. A'a, magana mafi inganci kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake tabbatarwa shine Saratu ibnatu ammihi ne, ita ‘yar babban Annabi Ibrahim ne, ita kuma ma'ana ‘yar ƙanin baban Annabi Ibrahim ne, amma ta musulunta, ta yadda da abun da aka aiko Annabi Ibrahim da shi. Annabi Lot ya yadda da abun da aka aiko Annabi Ibrahim da shi. Don haka tare aka tserar da su. Wa najjaynahu, muka tserar da Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Lutan da Annabi Lut, ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasar da muka yi albarka a cikinta, lil alamin, daga talikai. Wannan ƙasa an yi saɓani, amma yawanci an fi tafiya akan cewa Sham ne, amma wasu sun tafi cewa Makka, saboda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa Makka a inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. To walajjainahu ila al-ardi allati barakna fiha, tun kuma already Allah ya ce mubarakan a game da wato garin Makka. Don sai suka ce ila al-ardi allati barakna fiha shine garin Makka. Amma magana ma wanda suka fi yawa sun fi tafiya kan cewa garin Sham, wato Syria kenan, wadda garin Sham nan daga nan kuma sai Palestine. Waɗannan yankuna gaba ɗaya daga garin Sham inda Annabi Ibrahim yake, sashin ‘'ya'yansa da zuriyarsa suka zarta suka tafi garin Palestine. Da suka zamanto a nan duk Annabi Ibrahim ya zagaye waɗannan garuruwan. Zuriyarsa su ne mazauna waɗannan garuruwan, su ne masu garuruwan. Don haka ƙasar Sham nan za a aiko Annabi Isa alaihi salam idan ya tashi saukowa a ƙarshen zamani, daga cikin alamatu sa'a al-kubra, alamomin tashin alkiyama na masu girma da za su faru kafin tashin alkiyama, akwai saukowan Annabi Isa alaihi salam. To a wannan garin Sham, ƙasar Syria, nan zai sauko. A nan ƙasar Sham za a kashe Dajjal, Almasihu Dajjal, bayan ya zagaye duniya, a nan za a kashe shi. Sannan a wannan gurin wuta za ta zo ta mahshar, tara mutane. Idan aka zo tashin alkiyama, wuta ya zo na ƙarshe, nan za a tara mutane. Daga nan yankunan Sham har ya tafi yankunan Yaman da sauransu, daulolin Larabawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam alamomin tashin alkiyama da guraren da ya bayyana na alaman tashin alkiyama, Sham tana ciki. Da zubar da jini da za a yi kafin tashin alkiyama, za a zubar da jini a ƙasar Sham. Za a yi mutane wanda za su rinka zubar da jini, za a zubar da jini a ƙasar Sham, kuma za a ɗaga tuta baka. Ba a ɗaga tuta baka a wannan shekaru ba, a ƙasar Sham, a ƙasar Siriya za a zubar da jini. Idan Dajjal ya zo, Za a zubar da jini inda za a fi zubar da jini a doron ƙasa babu kamar ƙasar Sham, ƙasar Siriya. Ko yanzu ƙasar Siriya an yi rugu-rugu-rugu da ita, an zubar da jini ba iyaka. To haka nan idan tashin alkiyama ta zo dab, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Kuma waɗannan abubuwan da suka faru ko yanzu suna daga cikin alamomi masu ƙarfi da suke tabbatar da tashin alkiyama da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka al'ardun lati barakna fiha lil alamin a shine ita ce ƙasar Sham, ƙasar Syria. Allah subhanahu wataala ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila. Sannan sai muka bashi ɗa Annabi Ishaq. Annabi Ishaq shi ɗan Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce wa Yaquba nafila. Sannan muka bashi Yaqub ƙari, ma'ana ɗan ɗa, jika kenan. Jika ana iya ce masa nafila, wanda duk ya rayu har ya ga jikansa to ya shiga cikin nafila. Yau ƙari ne, mutum ‘ya'yansa har su ma ‘ya'yan sun aihu, yana gani wasu ma ‘ya'yan ‘ya'ya ma sun aihu, to duka suna daga cikin nafila, za'ida ne, ƙari ne, ɗan ɗa ƙari ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa wahabna lahu ishaq wa Yaquba nafila, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce fa basharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq Yaqub. A lokacin da mutum ya cire tsammani daga aihuwa saboda tsawon shekaru, lokacin da suka ce mata za ta aihu, qalat ajuzun aqim, macen da ta tsufa kuma sannan aqim wacce take bakara wadda ba ta aihuwa, bayan ba ta aihuwa kuma ba yarinya bace ita, ta tsufa ta cire tsammani daga aihuwa, kuma a ce za ta aihu. To sai suka ce mata za ta aihu Ishaq. To ba maganan ma Ishaq ba, wa min wara'i Ishaq Yaqub, Ishaqan ne zai girma har ya aifi Yaqub kuma za ta ganshi. Daga wannan cikan ni'ima kenan. Shi za sai aka ce wa Yaquba nafila, Yaqub dan da, wato sannan kuma ya zamanto ƙari. A ce mutumin da ko ba ma ya cire tsammanin aihuwa ba, ko ɗan mutum na farko ne har shi ma ɗan ya girma ya aihu, to yana daga cikin albarka a rayuwa. To balle wanda baya tsammanin aihuwa kuma shekarunsa sun yi nisa, sai aka ce a yanzu zaki aihu. In kin aihu ma ɗan da zaki aifan har zai girma ya zo shi ma ya aihu, duk ki gansu. Aka wa Yaquba nafila, aka zama to ƙari ne akan wato ɗa, shine ɗan ɗa kenan ko ɗan ƴa ko makamantansu. Mafi girman daraja sai Allah ce wa kullan ja'alna salihin, dukansu kuma mun sanya su salihan bayi ne. Yanzu misali a ce za ka aihu ‘ya'ya kaza, za ka so ma tunani, to Allah da ya sa in samu daman yin tarbiyyarsu. To sai Allah ya ce wa kullan ja'alna salihin, ma'ana ba kai ne za ka mai da su salihai ba, ba maganar tarbiyyanka ake yi ba. Tun ba a haife su ba, ba a haifi Ishaq ba, balle ya girma ya haifi Yaqub, dukkan su Allah ya ce wa kullan ja'alna salihin. A magana ta kare kawai, duk wani fargaba ta gushe. Don aka ce ma kuma wane ya zama salihi, to ba ruwanka da rayuwarsa. Ba za ka rinka tina to ya za a yi yanzu in sama masa jari, to ya za a yi in sama masa aiki, a ina ya kamata in sama masa aiki, to me zai karanta, me ya kamata ya karanta ne an fi samun aiki, me duk wannan shirmen baka ciki. Tunda aka ce maka salihi ne, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. In dai salihin mutum ne, to Allah ne ya tawalla amrahu wa huwa yatawalla salihin, shikenan. Don haka to sai Allah ya gaya musu tun kafin aihuwa, wa kullan ja'alna salihin, shikenan ka huta. Wa ja'alnahum a'immatan, kuma mun sanya su su mutane ne waɗanda yuqtada bihim. An ce a'imma shine yuqtada bihim, ana koyi da su. Su shi yasa a cikin addu'an da mutum yake yi yana cewa waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ka sanya mu zamanto ababen koyi lil muttaqina, ga mutanen ƙwarai. Duk wanda ya zamanto mutanen ƙwarai suna koyi da shi, to insha Allah mutumin kirki. Don ba wanda mutumin ƙwarai zai yi koyi da shi in ba mutumin kirki. Haka shi yasa zaka ga abuna addu'an bayin Allah na ƙwarai da Allah yana sifanta su ƙarshen suratul Furqan. Zace waj'alna lil muttaqina imama.
Ya Allah, ka sanya mu zamanto ababan koyi ga mutane bayinka na ƙwarai ta iyaye. To nan sai Allah ya ce su kan waɗannan zuriyar waja'alnahum a'immatan, sai muka sanya suka zamanto a'immatan, wato shugabanni ne, ma'ana yuqtada bihim, mutane ne waɗanda ake koyi da su. Yahduna bi amrina, sannan suna kira zuwa ga kadaita mu da bauta, suna da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala, kullum kira suke zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ashe kenan aikin da'awa yana daga cikin manya-manyan muhimman ayyuka. Daga duk sifanta su da Allah yayi. Sannan daga cikin aibin da yawancinmu zaka ga mun rayu, mutum bai damu da cewa ɗansa ya zamanto mai da'awa ba, ko ‘ya'yansa su zamanto masu karatun ƙur'ani, masu da'awa, masu karantarwa, masu kaza, masu nusar da mutane zuwa ga alkhairi, koya musu ƙur'ani, koyar da su addinin Allah. Ba safai aka damu da wannan. An fi son da ya kawai a'a, wani ma zaka ce ni fa bana son koyarwa a rayuwata, wani fa bana son koyarwa a rayuwata. Akwai wanda zaka ga har sun gama karatu, ce ga aikin koyarwa, ce a shi ba ya son aikin koyarwa. Ya rasa aikin da ya fi kowanne muhimmanci a tunaninsa. Karantar da mutane, nusar da mutane, duk abin da kake koyarwa a duniya in dai ka bi shi ta hanyar da Allah ya yarda, to ai kai kana daga cikin muhimman mutane. Mafi alkhairin abun koyarwa a duniya kuma shine alqur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce mun sanya sun zamanto a imma, suna kira wanda ake koyi da su, sannan kuma suna kira zuwa ga al'amarin mu a kadaita mu da bauta. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat. Allah ta muka yi musu wahayi na fi'lal khairat, ayyukan alkhairai. Kullum su kan banda tunanin aikin alkhairi ba abun da suke. In sun je can aikin alkhairi, in sun je can aikin alkhairi, aikin su kenan. Wa iqamas salati, da kuma tsaye da sallah. Wa ita'az zakat, da tunanin ba da zakka, kullum aikin su kenan. Kai sai Allah ce wa kanu lana abidi, kai su kan sun kasance gare mu abidi na masu bautan mu. Allah da ya halicci bayinsa, duk irin kwama talar duniyar nan, a ce Allah ya ba da taskiya da kansa ya ce ku kan wa kanu lana abidi, ai magana ta kare. Su kan sun jefa sun cafe. Ka duba ayoyin nan fa duk gaba ɗaya kawai yabon su Allah yake. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakati. Kuma sai Allah ya ce wa kanu lana abidi. Shikenan. Kai su kam gaba ɗaya ma ai rayuwarsu gaba ɗaya bauta ce gare mu. Wannan ba ƙaramar taskiya ba ce. Haka mutum idan ya samu taskiya ta Allah irin wannan, shi yasa zuriya ce wacce Allah ya riga ya mata albarka. Annabawa ne da ƴaƴansu da jikokinsu duk salihan bayi. Mu kuma sai mu yi koyi da su. Allah ce walutan.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah subhanahu wataala ya ce walutan, ka ambata musu labarin annabi Lut alaihi salam, ko kuma walutan, shi kuma labarin annabi Lut alaihi salam yadda ya kasance, atainahu hukman wa ilma. Shi kuma Lut ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya ce ya tsere da Annabi Ibrahim tare da shi, to shi ma fa Lut atainahu hukman wa ilma, mun bashi hukunci, mun bashi ilimi, ma'ana Allah ya bashi annabta. Akwai gari ƙasar Sado wadda take gefen inda suke rayuwa da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa a kai wa Annabi Lutu manzanci.
Shi ma ya zama manzo tunda ya tashi a gidan daraja, to ya ci albarkaci, shi ma ya zama manzo, an naɗa shi. Shi sa inda duk kake ka yi mu'amala da salihan bayi. Kana cikin jami'a, nemi mutanen ƙwarai, ba za ka taɓa samun tasgo ba, sai yawanci za ka zama na ƙwarai. Da yawa wasu mutane abokanan hulɗa suka canja su. Idan ka samu abokanan hulɗa ba na ƙwarai ba, za su canja ka, ko a cikin jami'a ko a wajen jami'a, ko aiki ne ya kai ka wani guri, to nemi inda mutanen kirki suke ka makale a guri. In kana neman inda za ka kama haya a wani gari, aiki ya kai ka, ko ka je sabis ko wani abu, to nemi inda mutanen kirki suke, inda za a rinka sallah, za a rinka tunatar da kai Allah, inda za a rinka kaza. To in ma haya za ka kama, aiki ya kai ka wannan garin, to kama haya a wannan tsukin, saboda a nan ne ba za ka rabu da addininka ba. Duk inda kake ka samu mutanen ƙwarai. In ka samu mutanen da ba na ƙwarai ba, za su canja ka. Mutanen da ba na ƙwarai ba suna canja mutum cikin ƙaramin lokaci. Da kana ɗan ƙoƙarin taka tsantsan, ka samu mutum wanda bai damu da sallah ba, kaɗan kaɗan sai ka ga shedan yana tare da shi. Yana sai ka ga ka rage himma a wajen sallah. Da kai kake kiran sallah da kana jami'a, ko kai kake kiran sallah a unguwar, yanzu aiki ya kai ka wani guri. Da baka da sisi, in wata yayi baka da salari, yanzu kuma in wata yayi kana da salari, in za ka yi tafiya kana da allowance, amma yanzu kuma kake nesa da Allah. Ai abun ba kyau. Da fa kana cikin wasu rauni da abubuwa, amma kana juriya, kana karan kasancewa tare da Allah subhanahu wataala, kana ɗalibi, baka da inda kake da wani source na kuɗi, in ba ko iyayenka suka yi ƙoƙari aka samu kaza, ko ka je ka ɗan yi wani buga-buga ba, to sai yanzu an ɗauke ka aiki. Duk aikin da kake kai ma za a baka salari, za a yi kaza, za a yi kaza, daidai gwargwadon yanda Allah ya kaddara maka. To kuma yanzu ne zaka nisanci Allah? Ai yanzu ne kamata ka ƙara himma wajen kusatuwa ga Allah. To hakan ba zai yiwu ba sai in mutum yana kusantan mutanen ƙwarai. Dan ka je wani gari ka samu mutanen da kawai duniya suka sa a gaba, kullum da su kuke zama, da su kuke tayi, yanzu na za a ga ka canja kwata-kwata, kamar ba mutum ba shi ba. Za ga lissafin ka kullum in an zauna hiran duniya ne, ya za a samu kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Idan kai mai haddan Qur'ani ne, abokananka ba masu haddan Qur'ani ba, za su rusa ma haddan. Amma in kullum abokanka wanda kullum murajan kai tilawan ka ta yi rauni, ya zo mu yi musaffa, ana fara musaffa, ka san ita tilawa in ta fara zubewa ba ka san ta zube ba, sai an fara musaffa za ka san ashe kai din babu kawai. Ana fara musaffa, wannan ba shafin nan ba, ina daga nan kawai ka buga yawa, sai ka san yadda za ka yi. Amma ina ce a zo musaffa, izu nawa za a yi, izu biyu, izu biyar biyar, shikenan kana tafiya garin, to sai ka ji kawai kana ƙara ƙarfin gwiwa. Yau mutane ka samu mutane masu musaffa a inda ka je, to nan za ka yi ƙur'anin ka yana nan da ikon Allah. An mutum ya tafi ya je ya makale a wani gefe kawai, an koma hiran duniya, kullum ana tunanin yadda za a samu kaza, can sai a so sa maka tunanin to ai idan kuka yi kaza sai ku kirkiro kaza, in kuka kirkiro kaza za a yi da ku, za ku samu akwai riba da ake samu na miliyoyin kuɗi. Kullum daren ka da ranan ka lissafi, za ka kirkiro wani kamfani mai sunan kaza, kamfanonin ka 10 kaza. Ba wai ina nufin kamfani ba laifi ba ne yawa, amma dai a rinka yin sa da sanin abin da ake yi, a rinka yin sa da sanin abin da ake yi. In ba ka za ka yi cin abubuwa kawai sai ka shiga can, ka shiga can, shikenan kawai sai ka kawai kana ta abu nan. Kowa ya ganka kai gurin kana ga ba su yi daidai ba, su ma suna ga waye kawo wannan, kai ba haka za ka ga su suna kallon ka, wannan ya aka yanzu, kai kuma kana kallon su, yanzu dama haka rayuwa take, to ya za ku yi? To sai ka gaba ɗaya abun bai dace da kai ba, kai baka dace da su, su ba su dace da kai ba. Kullum ka yi haƙuri ka tsaya a inda Allah ya tsaye da kai. Ba a ce kar ka nemi abin duniya ba, ka nema yadda ya dace ta hanyar da ya dace. Saboda haka wannan shine waɗannan bayin Allah da Allah yake yabawa, yake nuna matsayinsu. Annabi Lutu alaihi salam ya tashi a gidan annabta, saboda haka kawai sai ya zama mutumin ƙwarai, har ma Allah ya naɗa shi annabi, a tura shi wani gari ƙasar Sadu, can shi ma je isar da saƙon Allah. Ga wannan cin nasara ne. In ba don ya kasance a gida mai daraja na annabta ba, a ina, duk da Allah subhanahu wataala yana iya tada annabi a duk inda ya ga dama, amma dai zaman ka cikin mutanen ƙwarai yana sa ka zama na ƙwarai, kuma za ka yi kama da su.
Yace uhibbu salihin, menene abuna, uhibbu salihin, menene uhibbu salihin wa lastu minhu. Akwai ko ƙarshen baitin ne ko wani abu nan. Mutum ya kasance da salihai, to insha Allah ta'ala zai zama salihi. Aiwa, idan kun tafi kawai fa sahib khiyara, ka gani? Eh, ƙwarai kuwa. Saboda haka duk inda kai musahaban khiyar, to zaka ga insha Allah kai ma ka zama daga cikin khiyar. To wannan shine kullum mutum ya zama. To kaga Annabi Lutu alaihi salam ga matsayin da ya kai. Insha Allah ta'ala Annabi Lutu din za mu tashi da izinin Allah tarihin yanda ya shiga da yadda Allah ya ambata. Allah ya samu dace, wallahu ta'ala alim.
Alhamdulillah. Allah ya bani kyakkyawar sakamako ya ƙara masa lafiya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da suka karanta. Yanzu wani yana magana kan abin nan Syria ko Dimash. Ana magana masu labarai suna cewa sama da mutum 500,000 aka kashe daga 2011 zuwa 2024 lokacin Bashar al-Assad. Kuma sama da mutum miliyan 3 suka zama displaced, wato suka bar gidajensu da wajen aikinsu da sauransu a cikin wannan ƙasa suka shiga zuwa duniya. Sai wata Rasha da Iran da sauransu. Wannan musiba ce ƙwarai da gaske, kuma Allah da namu ya ishara cewa an ce fitina za ta fito daga nan. Kuma abin da wasu malamai suke cewa in an ce Syria ɗin ko abin da Dimash, ana nufin ɓangare na Iran, Iraq da Palestine da kuma ita Syria. Allah ya sa mu dace. Sai ya kawo faɗa musulman addu'o'i, wanda ya ce yana fama da ciwon ciki kimanin shekara 10 yana fama, a sanya shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wanda ya ce a sanya shi addu'a Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsa a nan duniya da kuma lahira. Da wanda ya ce ya sami certificate da ya yi karatu, a masa addu'a Allah ya sanya albarka a cikin certificate, wato wanda ya ce GIS, wato Geographic Information System. Da wanda ya ce mahaifiyarsa tana fama da ciwon ƙafa kimanin shekara 5, an yi magunguna dai har yanzu ba a dace ba, a sanya ta addu'a Allah ya ba ta lafiya. Da wanda ya ce shi the same person ne, ya ce iyalinsa kuma tana da juna biyu, a sanya ta addu'a Allah ya ba ta, ya sauke ta lafiya kuma ya sa albarka cikin abin da ta haifa. Da wanda yake neman admission, ya ce ya sami admission a gurare daban-daban, ya sa masa addu'a Allah ya sa a zaɓa masa inda ya fi. Da wanda yake fama da ciwon hepatitis B kamar yadda ya rubuto, a sanya shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Da mai neman promotion a wajen aikinsa, a sanya shi addu'a Allah ya sa dace. Da wanda ya ce a yi wa iyayensa addu'a Allah ya gafarta musu sun rasu da kuma zuriyarsu Allah ya musu albarka. Da sauran masu damuwoyi da buƙatu duka a sanya mu addu'a Allah ya amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Dukan bayin Allah da suka turo suke bukatun bayin Allah su taya su da addu'o'i, muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in mu. Wanda suke fama da rashin lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Wanda shekara 10 na fama da ciwon ciki, Allah ya yi masa. Allah subhanahu wataala ya kawo masa sauƙi. Da wanda ƴan uwansu ba lafiya ko iyayensu, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Da wanda iyalinsu suke da juna, Allah ya sauke ta lafiya ya ba su zuriya tayyiba. Kowa da irin bukatun da ya ambata, da wanda ya ce ya karɓi certificate na karatu da yayi, Allah ya sanya albarka a cikinsa. Kowa da irin bukatun da ya ambata, Allah subhanahu wataala ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, wannan kwanaki masu albarka, Allah ka sa muna daga cikin wanda suka samu yantuwa daga wuta zuwa aljanna. Da mu da iyayenmu da kakanninmu da iyalanmu da zuriyarmu da danginmu da sauran musulmai baki ɗaya. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sa haɗuwa ce da ka yadda da ita. Allah ka haɗa mu cikin yaddarka duniya da lahira. Allah ka tara mu cikin jannatul firdaus ya rabbal alamin ya arhamar rahimin, tare da iyayenmu da zuriyarmu da iyalanmu da danginmu da sauran musulmai baki ɗaya. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. Zuriyarmu da ‘ya'ya ƙanana da muke tare da su a nan, ya Allah ka kame su daga fadawa cikin abun da ba daidai ba. Allah ka sa su girma cikin nasara da nagarta, su zamanto mutanen kirki salihan bayi.
Waɗanda ba sa nan ma zuriyarmu, ya Allah ka musu kariya a duk inda suke. ‘Ya'yan musulmai, ya Allah ka kame su daga yin abin da ba daidai ba. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Ya Allah ka sa duk wani mai damuwa a cikin mu wannan haɗuwa ta mu, duk wanda yake da damuwa da ta dame shi, Allah ka yaye masa. Wanda yake da wata buƙata da ya sa ta a rai, ya Allah ka biya masa bukatarsa, ka sanya alkhairi a cikinta. Wanda yake cikin kunci, ya Allah, Allah ka yaye masa, ka sa shi cikin walwala. Wanda yake ganin barazana a harkarsa, ya Allah ka kawo masa walwala da buɗi ya rabbal alamin. Wanda yake ganin damuwa a cikin iyalansa, ya Allah ka yaye masa, ka kawo masa nitsuwa da kwanciyar hankali. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma inna natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ma qasamta fi hadhihi al-ayyam al-mubarakah min rahmatin wa maghfiratin wa itqin minan nar, Allahumma arzuqna minhu awfar al-hadhi wan nasib. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وذرياتنا وأقربائنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Shugabanninmu Allah ka yi riko da hannuwansu zuwa ga ayyukan alkhairi, abinda za su yi ba daidai ba Allah ka hana su aiwatarwa. Waɗanda suke ɗalibai a makarantar nan da malamai musulmai da ma'aikata da dukkan nau'in masu aiki da shugabannin jami'ar da na ƙasa da na sama, ya Allah muna roƙonka Allah ka datar da mu zuwa ga ayyukan alkhairi, ka saukar mana da albarka a gidajenmu, ka saukar mana da albarka a wannan gari namu na Gombe, ka kare mu da kariyarka daga dukkan wata sharri ko fitina. Matasa da suke ƙoƙari, mutanen Hisba, wajen shirya wannan guri da kula da hanya da ababen hawan mutane, ya Allah ka kara musu albarka. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allah ka ɗauke mana fitintinu a wannan ƙasa tamu, ka kawo mana sauƙin rayuwa da bunƙasan tattalin arziki mai albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.